Burkina Faso ta gano wasu bayanai masu hatsari a kan jirgin Najeriya wanda ta kama a cikin ƙasarta, wanda wasu al'umma suke cewa tuni ƙasar Burkina Faso ta saki wannan jirgi. A gaskiya wannan labari ba haka yake ba. A yau ma ƙasar Burkina Faso ta saki wasu bayanai inda take cewa ta gano wasu muhimman bayanai akan wannan jirgi wanda ta kama a cikin ƙasarta, jirgin ƙasar Najeriya, inda sojojin ƙasar Najeriya suka ce wannan jirgi ya yi saukar gaugawa ne yayin wata matsala da ya samu a hanyarsa ta zuwa ƙasar Portugal, inda ƙasar Burkina ta ce fa bata yarda da wannan al'amari ba, za ta ci gaba da bincike akan wannan jirgi. Ana fitar da wata sanarwar cewa ƙasar Burkina ta gano wasu bayanai masu hatsari akan wannan jirgi. Za mu kawo muku cikakken bayani, amma kuma za ku ji cewa a yau ƙungiyar ƙasashen ECOWAS suke shirya wani zama na gaggawa a babban birnin Abuja, wanda zaman an kasa sanin cewa akan menene za su shirya shi. Tambaya a nan shine, shin Patrice Talon, shugaban ƙasar Benin, zai halarci wannan zama wanda ƙungiyar ECOWAS tare da shugaban ƙasar Najeriya ke ikirarin cewa sun ƙwace mulki sun maida ma Patrice Talon? Wasu na ganin cewa idan har Patrice Talon bai zo wannan taro ba, ana fa zargin cewa har yau akwai raɗe-raɗin juyin mulkin nan na ƙasar Benin. Lamarin da za mu tattauna a cikin wannan shirin namu na yau. A yau ne dai aka hango ana gudanar da shirye-shiryen babban zama na ƙungiyar ƙasashen ECOWAS wanda za a gudanar a babban birnin Abuja. Wannan zama dai zama ne na gaugawa wanda aka shirya, an kasa sanin ƙungiyar ECOWAS a kan wani lamari ne za ta gudanar da wannan zama. A ɓangare guda kuma al'umma na ganin cewa shin, tambaya a nan, Patrice Talon zai halarci wannan zama ko ko zai tsaya ne ƙasar Benin domin tabbatar da mulkin shi? A ɓangare guda kuma za ku ji cewa ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya wanda aka fi sani da Yusuf Tuggar ya fito ya yi wata magana wadda ya kamata mu sa ayar tambaya a wannan magana. Kuma ayar tambayar za mu sa ta ne ga al'ummar ƙasar Najeriya, kamar yadda za na sa muku cikakken bayanin Yusuf Tuggar wanda ya gudanar ga manema labarai, inda yake cewa fa ba za su yarda ba a ma dimokuraɗiyya hawan ƙawara. Ya jaddada cewa ƙasar Najeriya a shirye take a duk ƙasashen Afirka inda aka yi niyyar ma dimokuraɗiyya hawan ƙawara, ƙasar Najeriya za ta tura sojojinta domin daƙile wannan al'amari. Ayar tambayar shi ne a nan, ƙasar Najeriya ba ta damu da halin da al'ummar ƙasarta suke ciki ba ne, na cewa al'ummar ƙasarta suna fama da rashin tsaro da rashin isasshen abinci, amma ta fi mai da hankali akan abin da ke faruwa a wasu ƙasashe na maƙwabta. Za ni dai sa muku cikakken bayanin kar in cika ku da ɗumi, bayani daga Yusuf Tuggar, sannan mu yi ƙarin bayani dangane da abin da ya faɗa.
Najeriya a koyaushe a shirye take ta ga ta kare demokradiyya, ta kare muradun gwamnatoci da suke aiki a ƙarƙashin demokradiyya. Matsala kawai shine wani lokaci ba a iya samun labarin cewa gashi ko za a yi juyin mulki ko kuma ana kan yi cikin gaggawa. Muddin aka samu, me zai hana? Dama dangantakan yana nan, danƙon zumunci yana nan, amma yanzu kuma mun ƙara ma kusantar juna, saboda dama Najeriya da Benin suna ƙasashe biyu a cikin wannan yanki da suke ƙarfafa gwamnatin demokradiyya, duk da cewa yanzu a yankin ana da matasa da dama wanda ba su rayu a ƙarƙashin gwamnatin mulkin soja ba. Mun san cewa ba wai abun sha'awa ba ne, saboda in tafiya ta yi tafiya, su kansu sojojin zuwa suke su miƙa su ce ga ku zo farar hula, wannan abun ba namu ba ne, mun gaji.
Irin abin da ya faru da mu kenan a Najeriya, amma wasu ne yanzu da ba su san wannan ba suke ma kallon soja har suke marmarin cewa wai amma hamɓarar da mulkin demokradiyya wanda mutane ne suka haɗu suka yi zaɓe.
Kun ji kaɗan daga cikin bayanin ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar, wanda yake bayani akan cewa ƙasar Najeriya fa a shirye take a duk lokacin da ta ga ana yunƙurin gudanar da juyin mulki a cikin ƙasashen Afirka, idan har ta samu labari da wuri za su yi yunƙurin daƙile wannan juyin mulki, domin ƙasar Najeriya tana daga cikin ƙasashen da za su riƙa ƙoƙarin kare dimokuraɗiyya. Yusuf Tuggar ya manta da irin halin da al'ummar ƙasar Najeriya suke ciki a cikin jihohi da dama, wanda ya haɗa da jihar Kebbi, Nasarawa. Jihohi da dama dai suna fama da rashin tsaro da sace al'umma da ake yi a cikin ƙasar. Har yanzu muna samun labarin cewa akwai sama da yaro 200 wanda aka sace a cikin wannan wata na Nuwamba da muke ciki wanda ya gabata, wanda har yanzu wasu yaran ba a san inda suke ba, ba su dawo a hannun iyalansu ba ko a hannun mahaifansu. Amma duk da haka ƙasar Najeriya ta yi yunƙurin cewa ta fidda dakarun sojoji su je wata ƙasa domin su kare dimokuraɗiyya ko kuma su kare shugaban waccan ƙasa. Kenan waɗannan shugabannin suna nuna ma al'ummar ƙasar Najeriya ba su ɗauki al'ummar ƙasar Najeriya a bakin komi ba, sun fi ƙoƙarin kare dimokuraɗiyya a kan komi da komi. Don haka idan akwai 'yan asalin ƙasar Najeriya masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, ku fito ku faɗa mana ra'ayinku dangane da ra'ayin gwamnatin ƙasarku, inda ba su damu da kare rayuwar al'ummar ƙasar ba, halin da suke ciki na rashin tsaro da rashin ingantaccen wurin zama da rashin lafiya, amma kuma gashi ƙasar Najeriya ta fi mai da hankali wajen kare dimokuraɗiyya, ko kuma dan 'yan siyasan ne suna ganin cewa ta hanyar dimokuraɗiyya ne kawai za su ci gaba da samun mulkinsu domin ci gaba da biyan buƙatunsu. Idan muka koma baya kuma dangane da rikicin ƙasar Najeriya da Burkina Faso akan jirgin da ƙasar Burkina Faso ta riƙe, wanda wasu al'umma suka riƙa fitowa suna yaɗa cewa ai ƙasar Burkina Faso ta saki wannan jirgi. A labarai sahihai wanda muka samu cewa ƙasar Burkina Faso ta saki sojojin ƙasar Najeriya ne guda 11, amma ba ta saki jirgin ba, inda ta ce za ta ci gaba da bincikar wannan jirgi sai ta san dalilin shigowar shi sararin samaniyar ƙasashen AES da kuma dalilin da ya sa ya shigo har cikin ƙasar ta Burkina Faso. Al'amarin da ya sa aka ce ƙasar Burkina Faso ta gano wasu bayanai masu matuƙar hatsari dangane da wannan jirgi, wanda har yanzu ana ci gaba da batun, inda aka ce za a fitar da wannan bayani a shaida ma duniya dalilan da ya sa wannan jirgi ya shigo cikin ƙasar ta Burkina Faso. A yanzu fa ƙasashen AES ƙasashe ne wanda suna da kayayyaki irin na zamani kuma suna gudanar da bincike irin na manya-manyan ƙasashe wanda suka ci gaba. Babu wani abu wanda za a yi rufa-rufa a musu shi wanda su kasa gane shi. Duba da cewa suna da ƙwararrun ma'aikata kuma da kayayyaki irin na zamani wanda kowane manyan ƙasashe suna aiki da su domin gudanar da wannan bincike. A duk lokacin da aka fitar da cikakkiyar sanarwa akan wannan jirgi, za mu kawo muku cikakken bayani dangane da wannan al'amari a wannan channel ɗin tamu wadda kuka saba sauraron labarai a kowace rana. Don haka idan yau ne ka fara zuwa, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi.